Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na biyu. Kan tafi, ina aka je ina za a dawo. Saudi Arabia. Hajiya Goro, Balarabin ya tambayi wata mata da ke fitowa daga harabar airport ɗin Jidda a cikin gurɓatacciyar Hausarsa. Matar ta girgiza kai ta yi gaba cike da takaicin goranta da aka ƙwace a wajen screening. Ranta ya ci gaba da raya mata, da ma a gida Najeriya ne, da ta ba da cin hanci ta wuce da shi ta shiga zamar riba. Wannan abu da ya faru akan idan Lababatu, wacce ta sha bakar abaya da niqab, baka hango komai sai fararen idanuwanta. Can ta hango wata mata lukuta ta fito da sassarfa tana tafiya da kyar kamar ƙwai ya fashe mata a ciki. Liba ta yi sauri ta miƙe ta cafke hannun matar ta ce, "Salam ya ukti, Hajiya barka da zuwa, barka da zuwa, na ga alama akwai goro ko?" Hajiya ta kalli Liba da mamaki yadda ta gane, yayin da ta kare maza da mata suka yi mata da roƙon ta siyan musu. Amma sai ta ki ta tsayar da Liba a dalilin ita ta fara taryota. Suka sauke goron tana mai bawa Liba labari. Ai duk cikin ƴan uwana ni na samu na ƙetaro da shi, yau sa'a a kaina take. Abokan tafiya ta an ƙwace musu har da masu ƙwarya 10, amma kin ganin nan sai da na haye da ƙwarya 8. Liba ta ce masha Allah. Sannan ta ɗaga baki ta kwalawa Hajiya Isa ta kira, ita kuma ta mata alama da hannu cewa ga ta nan zuwa. Suka yi ciniki ta biya, ta kwashi goron da ta yi gaba, suka haɗe da Hajiya Isa tana murmushin mugunta ta ce, ai halin na mata, na ga sabuwar Hajiya ce ko kan lissafin riyal ɗin bata sani ba. Suka kwashe da dariya. Hajiya Isa ta ce, kwanda da kin kai mata haka, duba nawa an ka sai da huhun goro ga Kano, amma dan Allah ya bishe su da sa'a sun ka hawo da shi sai su limka mishi kuɗi su saida da tsada, bayan mu abin kai baka kawai mun ka baɗa. Liba ta gyara niƙab ɗin ta yi murmushi ta ce, kin ko samu kin sayi man bleaching ɗin? Kin san fa kwanan nan shi ke kawo kuɗi. Hajiya ta saka hannu Ali da hannunta ta ƙara da cewa, har a tanwa ta jikka biyu na siya, sai mu sayar ta ga uwa ne mai tuwo na ji tana biɗa. Suka ranka ya za su fita, Liba ta yi sauri ta ce, au, ki tsaya mu duba ko an kawo magista, kin san fa yanzu zuwan ƴan umara ne, su in ba su ji magin nan zuwa abinci ba babu magana. Da kayan da suka siya daga hannun matafiya 'yan Najeriya suka koma Makka. Nan da nan fa sai kasuwa ta buɗe, suka raba goron nan ɓari-ɓari suna saiwa Larabawan nan mayin goro, su kuma suna rububi. Idan da mai karatu zai ga inda Silba ke kwana a unguwar Share Mansur da Share Sittin, sai abin ya bashi mamaki. A nan za a ga mai sayar da tuwo, waina, shinkafa, har da su dangin gyaɗa da aya. Ɗakin kwanan Silba wani tsukakken ɗaki ne a can saman bene, su 13 ne a ɗakin, kowa akan ƴar yaloluwar katifarsa. Lokacin jama'a wannan ɗaki ba sa ɗauke da takardar shaidar zama ɗan ƙasa, igama. A taƙaice dai bakin haure ne. Liba da Hajiya kan yi tuwo, suna kuma sayar da kayan sare-sare da suka samu daga 'yan Najeriya. Sannan Liba kan ɗauki kayan yara da ɗan ƙananan suturinsu masu sauƙin kuɗi, ta ƙulle a zani ta kai bakin haram. Duk inda suka ga askar, to fa sai su fella a guje ita da ire-irenta. Dan idan aka kama kai yanzu nan ka sha zaman sijjin, daga nan sai ƙasar ka ta gado. Idan lokacin umara da haji ya wuce, sukan yi aiki a gidajen Larabawa kamar su wanke-wanke, shara, reno da sauransu. Waɗannan ayyuka da baƙaƙen fata kan yi wa Larabawa shi ke sawa suke musu kallon ƙasƙanci. A ganin su kowane baƙar fata matsiyaci ne, boyi-boyi ne. Don haka tara ta dalilin bambancin launin fata, racism, ya yi yawa, yayin da aka samu rangwame na rashin sanin darajar kai a wajen baƙaƙen. Wani abu da Liba kan yi, wanda wasu ƙalilan daga cikin 'yan Kano Jidda ke yi shine karuwanci. Hakan zai iya zama tsakanin baƙaƙen fata mazauna can ko kuma mazan Larabawa. Hakan ba ƙaramin kuɗi yake kawo musu ba, domin ko mazan Larabawa ba su ƙyashin fitar da ko nawa ne idan har buƙatarsu za ta biya. Liba ta kalli Hajiya a wani dare da suke shirin kwanciya ta ce, wai ni ko Hajiya dan munafunci kin san ƴar Gombe fara, leƙawa ta wajen Balaraban nan mai gwal na Jidda wanda kika yi min hanya? Shegiya tsinanniya. Kin san ko cewa Hajiya Zulai ki ita ce ta mata hanya? Dan ta ga yana barin kuɗi? Duk sai sun ci ubansu ƴaƴan matsiyata ƴaƴan baƙin ciki. Ta ɗauko ashar ta maka. Hajiya ta yi salati ta sanar da Ubangiji, cike da mamaki ta ce, wace Hajiya Zulai kin ka nihi? Waga da ne wa hanya ta zo garin ga tana tsimma gaba tsimma baya? Hal ita ce akan gama baki da ita ai mana zalunci? Liba ta tsuke baki kamar irin yadda yara kan yi, yanayin halayyar ta kenan. Ta saki bakin a hankali sannan ta ja ƙaramin tsaki. Bata tanka Hajiyar ba, illa ta shiga warware gashin kanta wanda ya zubo har gadon bayanta. Hajiya ya Sokoto ta lalace wajen duban Liba da irin nata kyawun sai ka ce barbaran yanyawa. Wasu irin idanu gare ta manya-manya farare da take iya yin wani irin kallo da su ta kafe mutum kamar cocila. Bakin ƙwayar idanta da gashin girarta kan rikita yawan-yawan maza da suka kauce hanya. A irin hilita da jan hankali irin nata. Yanayin jikinta daidai yake da yadda mazan da ke kara kaina akan ta ke buƙata. Tana da kowace irin halitta da mace ke buƙata a kira ta da mace kuma ta amsa da babban murya. Tana da tsayi daidai ita, kibar ta bata wuce misali ba, sai dai me? Duk cikar halittar Liba dafi ce ga wanda bai santa ba. Zinariya ce ga wanda ke cikin duhun jaraba, haka guba ce ga wanda ya sake rabe ta. Hajiya ya Sokoto ta yi firgigit ta dawo daga duniyar tunaninta lokacin da Liba ta ɗaka mata duka a cinya. Ta ce, Hajiya yaya dai? Hajiya ta janyo kwananta da kubs da ƴan miyar dankali ta ce, to ke mai ma yaka damin ki? Su fa Larabawan ga irin ki suka hiso, har wani manemi zaki yi? Ni fa shekara ta 20 a ƙasar ga, wallahi ki tsamayi aikin hajjin ga mai zawwa. Alhazawan da naka gama ki da su kyayi mamaki. Buɗe bakin Liba sai cewa tai, kutumar Hajiya ne nawa kanki hankali. Ina ce bara ma haka kika ce da ni, amma da aka kawo yara ƙanana kasuwa ki ta buɗe ko ɗure ki ban ji ba. Ke ma kika samu naki abokin harkar Alhaji mai goro ko kwanan gida baki. Hajiya ta kule mutuƙa da kalaman Liba. Dama ita matsalar ta kenan shegiyar fitsara da tantiriyar rashin kunya. Idan ba dan tana samun kuɗi ta hanyar tabara tun ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. A kula ta ce, Liba, ni kika dannawa a shariya? Liba ta ce, yo Hajiya, ni ƙarya na yi? Tsofai tsofai da kewa hakin san daɗin maza. Ta yi sakaka da baki cikin tsabar rashin mutunci. A fusace Hajiya ta ce, tun kahin a haihu uwarki na san maza, kin ji ni ko? Ganin kin zo Saudiya kin waye na 'yan shekaru har kin isa ki mini ragaita. Sa'ilin da yake cikin kuɗin cizon ki har na bishe ki ga daudar ɗakin uwarki baki min ragaita ba. Sai yanzu da kin ka fara kama kuɗi bisa hannunki shine zaki ta san maza gina. Liba ta gimtse dariya ta ganin ran Hajiya ya ɓaci. Ita ta san cewa Hajiyar na cutar ta, tana mata wayansu na tsofaffin kilaki. Don haka ta daɗe mata a maƙogwaro. Ranta na raya mata Hajiya ita ta yi wa 'yar Gombe hanya wajen Balaraban nan dan haɗama, amma take neman ta ninke ta a baibai. Amma sai ta tuna ba yanzu ne lokacin da ya kamata a bata ba, da sauran lokaci. Sai ta share ta shiga bawa Hajiya haƙuri. A ranar ta kwanta da bururruka iri-iri a ranta. Ga duk wanda ya kwana ya tashi a unguwar Brigade ya san Liba a zamaninta. Gidansu wani tsukakken gida ne mai mata huɗu da 'ya'yan da ko mai gidan farar ɗaya ba zai ce ga yawansu ba. Duk macen da mahaifinsu ya aura ya saki sai ta dangwarar da 'ya'yan ta ƙara gaba. Ba dan akwai takamaiman wanda zai iya ɗaga ido ya kalle su da rahama ba. Haka zai ta garramba duk inda ya wuce mata uba tana bin sa da alƙaba'i. Shege tsinanne ɗan gidan makale mata mai gani har hanji. Ganta lalle da mucimicin ido irin na uwarsa. Waɗannan kalamai su ne ruwan dare akan 'ya'yan tsakar gida. Kazar gidan ta fi ɗan da ke yawo a tsakar gida daraja. Domin kuwa ita wataƙila a watsa mata hatsi ko don ta girma a ci moriyarta. A tsawon zaman Liba a gidansu bata taɓa ganin mahaifinta ya shigo da leda da sunan cefane ba, sai sau ɗaya tak, wato idan ya yi sabuwar amarya. A ranar da ta zo, a ranar ne za a gwangwaje ta da danƙwaleliyar kaza. Daga nan kuma sai ta ga ɗib kamar an ɗauke ruwan sama, sai kuma zuwan wata amaryar. Babansa an fi saninsa da baban yara, kuma talaka ne tilis, bai ajiye ba bai ba wani ajiya ba, kuma bai damu da hakan ba. Mutane na mamakin yadda ake mata ke amincewa su aure shi, har ma wai suka yi hasashen cewa yana da wata laya ta farin jini da babu macen da ta isa ta Musa masa. ‘Yar sana'arsa ba ta wuce sayar da danginsa tumatir, tattasai da attaruhu, amma aure aurensa ko tattabara albarka. Idan ka ga an ɗora tukunya a gidan, to uwar kowa ce ta nema ta baiwa ‘ya'yanta, su kuma ‘ya'yan tsakar gida idan an ci an siɗe su samu na lasa. Wani irin zama ake yi a gidan irin na murna, zaman ban san ka ba, kowa tashi ta fishe shi. Kowa burinsa ya nema ya samu ya hana ɗan uwansa. Ga tsananin kishi tsakanin matan, kowace so take a ce ita da ‘ya'yanta sun fi. Mahaifiyar Liba ita ce ta biyu, kuma ita da uwar gidan a yanzu suke da zaunannen gurbi a gidan. Hakan ne yasa suka zama da daɗaɗɗun abokan hamayya. Dukkanin suna da yara maza da mata. Iya Asabe uwar gida tana da ‘ya'yanta bakwai, wanda akwai biyu mata wanda suke kusan sa'annin Libar. Iya ta mahaifiyar Liba, ‘ya'yanta maza uku da autarta Liba. Ragowar gurbin mata biyu wanda akan iya canza su a kowane lokaci na da ‘ya'ya barkatai, wanda ƙirga su ma tsantsan rashin aikin yi ne. A zuciyar Iya ta babu komai sai tsananin kwaɗayi. Kullum Allah Allah take wani ya kawo abinsa ta lashe, ko da kuwa ‘ya'yan cikinta ne. Halin da ya sa kinan ‘ya'yanta maza suka guje ta. Ba ma sa son shigowa gidan saboda jarabar bani bani. Ita asaran ta tafi Iya Asabe komai dangane da abin duniya. ‘Ya'ya maza da ta kwallafa wa suka ƙi tsinana mata komai, kawai sai ta kafa murhu take soya ƙosai safe da yamma. Iya Asabe na ganin haka sai ta nuna wa Iya ta ranar haihuwar ‘ya'ya mata, sai take yin alawoyin yara take ɗora musu talla. A tun tasowar Liba ta saba da rayuwa irin ta kashin dankali na sama ya danne na ƙasa, da kuma kowa tashi ta fishe shi. Sai ta taso a yarinya ‘yar kanta ba mai faɗa mata ta ji. Da fara ta takura wa uwar ta saka ta a makarantar firamare ta gwamnati da ke unguwarsu, saboda kawai ta bambanta da sauran 'yan gidansu da take kira 'yan ƙauye. Liba ta fi ganin karatu a matsayin hanyar bunƙasa da burgewa, ba wai wata hanyar samun ilimi ba. Da fara uwar ta ki ta ce za ta kashe mata jari. To amma da yake Liba uwan naci ce kuma auta shalilan Iya ta Madi, sai ta yadda amma da sharaɗin daga nan ba ci gaba. Da ta gama firamare lokacin tana da shekara 15, sai ta ci kuma entrance ta kuma dage ita fa sai ta je sakandare. Iya ta Madi ta hau ta faɗo ƙasa ta ce ba jarin ƙosanta ba, ƙarya da ciwo mari da zafi. Liba uwar gigiwa da tsaunin ido sai cewa ta yi, "Yoni masana'a ta zan kafa na huta da wulaƙancinki. Ranta min 2000, billahi lazi kafin ƙarshen sati zan maido miki da kuɗinki." Iya ta Madi ta miƙa mata kuɗin, ta haɗa da rantsuwar sati na zagayowa idan bata maido mata ba, za ta siyar da atamfarta mai tambarin gidan sarki da sauran ita Liba ya siya mata ta ci sallah. Liba ta ce, "Eh na ji." Washe gari kuwa ta yi cefanen ta dafa shinkafa da taliya, ta yi miya da naman saniya. Ta sa yaro ya siyo mata salak da tumatir, ta yanka siri-siri ta saka a farin bokiti mai suna Fallasa. Kayan abincin da ta kwasa ta fice abinta ba tare da ta ce wa kowa ga inda za ta je ba. Da yammaci lis ana shirin kiran sallar magariba sai ga ta da fararen bokiti komai ya ƙare. Iya ta ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Ke auta, ba dai har ya ƙare ba." Sai ta yi wa uwar kallon galala na ina ruwanki ta ce, "Yo ku dai ku zuba min ido, ba kowa ya ƙi ya taimake ni ba, ai kuwa zan taimaki kaina." Iya ta ta ci gaba da cewa ba tare da ta damu da kallon banzan da ta yi mata ba. Auta kenan. Ke dai da yake kina da tagomashin arziki dole ki ce haka. Mata nawa ke sayar da shinkafa da taliya a bakin kasuwa kuma suke bandaran kayan su. Ki ni ko dai juye aka yi miki. Liba ta kaɗa kanta ta nufi bakin rijiya ba tare ta ba uwa amsa ba ta janyo ruwan wanka. Ta shiga ban ɗaki ta sallo wankanta. Bayan sallar isha'i ta ci kwalliyar ta cas ta baza turare. Iya ta tana ta yashe baki ganin diyar ta tamkar zinariya. Ta sa kai ta fice abinta ba tare ta ce wa kowa kanzil ba. Kullum haka Liba kan yi. Ƙarshen sati na zuwa ko ta lalo 2000 cas ta miƙa wa Iya ta Madi. Ragowar kuɗin da a hannunta riba ce ta fara ƙoƙarin turawa a Airpost. Iya ta Madi ta ce, "Haba haba auta, ai ido guba. Kya ɗan lasa min irin wannan uban kuɗi haka." Liba ta ce, "Tabɗi jam, 2000 ma na ga da kirki karanta mu."
Da a ce ban samu riba ba da yanzu kin ɗaga ma hankali kin ce na baki abinki. Kin ga wannan kuɗin? To kuɗin kayan makaranta ne. Zan sai abuna da ƴan littafai. Qur'ani sai na yi boko nan daga uwar mai a cikinta da masu zuwa suke ɗaga mana kai. Iya ta ta fara zazzaro ido ta ce, auke yanzu wannan uban kuɗi asararsa zaki a karatun boko? Ni ce nake ma taro zaki fara? Tunda kin san halin ubanki ko cokalin shayi bai siya miki in auren ki ya tashi. Ni ce dai komai. Kuma so nake na yanka wa Safsi da Rahila sakonninki. Kin ga wannan fita tallar da suke? Billahi lazi samari kashe musu kuɗi suke. Ƙarƙashin gadon su kuma kamar kantin kalau-kalau. So yake yi mu ji kunya? Liba kuwa sai buga cinya ta ga tsini ta ce, Yuke iyan nan ina ruwanki? Su sayi kasuwar kwari su haɗa da bakin asibiti. Ke ba kya ganin su ne wai ƴan ƙauye ba wani aji? Yanzu haka wani saurayin kirki ne zai aure su? Daga mai trader sai mai gurasa. Me na sama ya ci balle ba na ƙasa ya dangwala. Ni faɗan boko zan aura mai office, ko so yake inda kika ƙare ni ma na ƙare. Cikin tsananin sauri iya ta mata ta buga a uziya ta ce, Allah kiyaye ki aure irin ubanku haihuwar guzuma ya kwance uwa kwance. Sai ta kama haɓa. Ni na rasa wani tsotsayi ya kai na auren ubanku. Ba ci ba sha auren matsiyaci. Ta ƙara shi da watsa hannaye a iska cikin saluda ta ce, Rabon haihuwar ku ne auta, in ba dan haka ba ai na fi ƙarfin ubanku. Liba ta ce ato, ki bari ni dai ne bokon nan na goge. Miji kuwa sai na zaɓa na darje dan banyin auren wahala alƙur'an. Idan banda abinki ma ki ba da kuɗin ki za a je bokon nan ba, ba kuma da na uban wani ba, me zai dame ki? Iya ta mada ta ce aifa, to ban 500 auta ladan ganin ido. Liba ta zaro ‘yan 500 biyu ta miƙa mata sabbi kar, ta yi saurin karɓa kamar ta kifa don ɗoki. Duk cikin ‘ya'yana ba mai ƙauna ta irin ki auta, daga gani ke za ki fitar da ni cikin ƙangin talauci. In banda abinki ma wallahi da mun haɗa jari, in ji iya ta madi. Liba ta kwashe da dariya ta ce, ka ji iyan nan ta ji zancen kuɗi. Ban ki bari tunda yanzu zan shiga makaranta sai ki min girkin da safe, ni idan na dawo da rana sai na fita talla. Idan ya so duk abin da aka samu sai na ware miki ladan tallaki. Amma fa ni miya ta ba a jino mutu kaɗai nake sa mata ba, ina saka dunkule kin ji dai na gaya miki. Iya ta ba musu ta ce na yadda. Litinin na zagayowa Liba ta shiga makaranta abinta ba tare da koya da ya aka yi take zuwa ba. Idan ta dawo kuma sai ta ɗauki abincin tallata ta yi gaba. Sau da yawa har takan kai bayan isha'i bata dawo ba, babu wani abu da ya dami iya tamadi, illa dai kawai idan ta dawo komai dare za a yi lissafi. Abu kamar wasa abincin Liba ya bunƙasa, har ya kai tana yin doyawa yake har da kajin gidan gona. Tana kama kuɗi sosai, kuma ita ɗin ya jin daɗi da son kwalliya ce. Idan ka ganta ba za ka ce daga cikin gidansu ta fito ba, ci mata ma daban ce a gidan. Idan suna shiri da iya tamadi ta san mata, idan ba a yi ta cinye kayanta. Sai dai gaji iyan na cewa, auta, ido guba." Samari 'yan sha'awa suka yi wa Liba ca kamar ita kaɗai ce mace budurwa a layinsu. Sau da yawa idan ta ɗauki talla abincin kafin ta kai inda take sayarwa wani ya yi mata juye. Dan Liba ta wanki saurayi ko ya taɓa ta ya bata abin duniya ba komai ba ne. Ita dai a rayuwarta ta tsani talauci, kuma ta rantse ba za ta rayu cikinsa ba, ko da kuwa za ta yi yawo tsirara. Ta yi matsanancin sabawa da maza a ƙarancin shekaru irin nata. Kafin ta shekara 18 ta ƙara cika, ta fara shafe-shafe tana wani walwali sai kuma iya taku. Tana kuma zuwa makaranta tana ɗan turanci. A wata rana Asabar ba makaranta, Liba ta ɗora wa almajiri kayan abincinta, tinkis tinkis har zuwa ƙofar shagon Olu, inda a nan take da tebur. Duk cikin kasuwa babu mai iya ajiye tebur a gaban shagonsa sai Liba. Olu wani bayarabe ne da ke da shagon sayar da kayan masarufi. Katutan shago ne da shi wanda babu abin da baya siyarwa. Haka nan kuma mayan Liba ne. Liba tana yi wa Olu kyau, tana ba shi sha'awa. Idan ya ganta jikinsa haɓɓari yake. Hakan ne ma yasa ya bata take kasa abinci a ƙofar shagonsa. Kuma duk ranar da ta yi bandaro yakan sai duka ya rabar dan kar ta ɗau asara. Liba na yi da Olu cikin samarinta, ba wai dan yana burge ta koda da ƙwayar zarra ba. Sai dan kuɗin da take samu a hannunsa da kuma kayan da take ɗauka a shagon gaba gaɗi ba tare da ta biya ba. A rayuwar Liba bata san so ba, kuma babu wanda ya isa ta so shi sai dai ta so abin hannunsa. Sai dai kuma Liba na da kyauta, abin hannunta bai rufe mata ido ba. Da isowar ta fara jera kayanta akan tebur a tsaftace, ta sha atamfarta mai tauraro da kuma gyalanta mai suna Rakani Gantali. Ɗan ƙaramin bakinta da ya ɗau jan baki, tana tauna cingam ƙas ƙas. Ya fito daga shago sanye da wandonsa tirikwata da vest. Hannunsa ɗaya a cikin aljihu, ɗayan kuma ya kama hannunta yana mammatsawa ya ce, "Haba Luluna, ka zo kuma shine ba za ka ce min ka zo ba?" Ta dalla masa rara cike da jin haushi ta warce hannunta ta ce, "Eh ai dama yanzu zaka iya zuwa kai min daɗin baki. Ni ko na riga na dawo daga rakiyarka, tunda dai har zaka iya nuna min iyakata akan 5,000." Olaru ɗaya ce, "Haba now, don't say that. Luluna, you know now, market this day no sabi good o. Eh? But ba na gaya maka zaka zo Monday ba? Monday Monday if ka zo, I go get money, I go carry 5,000 give you. Wetin be 5,000 sef? Mami water like you, I go even give you 6,000." Oh my Lulu, ya faɗi bayan ya rungumo ta yana ƙoƙarin saka hannunsa a rigarta. Ai ko ta wanci kalar da shi sannan ta murguɗa masa baki ta ce, "Kan uba, mayar nawa wuya yar iska ne nan ta shama. Kai kuɗinka ne kuɗi jikina ba jiki ba ne? Ai wallahi ba zan bar gurin nan ba sai ka bani. Ko ka zata ban san kana kula Harira ba mai kawo dan wake. Rena wa kanka hankali." Oli ya tsuru tsuru har ga Allah baya son ɓacin ranta domin ya jarabi kansa da sha'awarta kuma har yau ta ki bashi haɗin kai. Sai yawo da hankali take masa tana lashe kuɗinsa. Tsakaninta da shi bai wuce ta bar shi ya taɓa wasu sassa na jikinta ba, daga nan kuma sai ta doje. Tunaninsa na gaya masa wataƙila isassun kuɗi ne baya bata, shi yasa yake taɓa rinsu. Haba Lulu, ya faɗa yana shafa gefen fuskarta ba tare da ya nuna ya jawo shi ba. Ya zaro 3,000 ya ce, "Ka gani ba, daga wannan bani da komai sai an yi kasuwa yau." Cikin azama ta warce ta cusa a kirjinta ta ce, "Ai kuwa na raba ka da su." A nan ne fuskarsa ta ɗan canja ya ce, "Ka dan bani guda ɗaya mana Lulu ko sigari na sha." Ta Ta buɗe post ɗinta ta zaro mata ta danka masa ta ce, "In dai sigari ce 20 ma ta ishe ka." Kamar abin magani sai ya kus, daga ƙarshe ce, "To ka zo mu je cikin mana Lulu, 2 days baka yi da ni." Ta share shi kamar bata ji ba, ta ci gaba da harkar siyar da abincinta. Shekaru suka ja yayin da tantirancin Liba ke karuwa, amma ko yaya takan je makarantarta. Lokacin rubuta jarabawa kammala sakandare ta kawo kai, ana buƙatar naira 15,000. Dama ita kuɗi ba sa zama a hannunta sai banza sai wofi, hankalinta ya tashi. Ta bi shawarar zuciyarta ta ranka wajen Olu wanda suka daɗe ba sa tare. Ta wasu fa masa bayani ya galla mata harara ya ce, "Ka bani abin da zan baka kuɗi ne? Shegen yalo mai yaudalan siya." Ta ce, "Kai dai ka kawo ka gani mana." Ya ce, "In dai zaka bani kanka sai na baka mana." Ciniki ya faɗa, Olu abin da ya ga dama da Liba a shagonsa, ya lalo kuɗin ta ya bata. Ya ce, "Kana ta min yanga, ashe abin ba ni ne farko ba." Ta linke kuɗin ta cusa a bakin zani ta kaɗa masa idanu ta ce, "Shege ɗan akuya ɗan ƙasa da wutar jahannama, ta ranta a nakari." Da sakamakon jarabawa sai fito, ta ci credit 7 da pass 2, duk da dai duk jarabawa kusan satar amsa ce. Ta ci maths, ta ci English, don haka take doka tsalle ta ce da Iya Tamadi, "Na ci jarabawa ta, da a ce so samu ni da har jami'a zani." Iya Tamadi ta auna mata mugun kallo ta ce, "Gaskiya auta baki da hankali. Kina lissafa bani shekarunki 21 kuwa? Ba za ki yi tunanin aure ba? Ga safsi nan sun fitar da mazaje, so yake ai mana dariya a ce kin yi kwantai?" Liba ta yi dariya mai isar ta ce, "Yau ka ji iyan nan wallahi. Na gaya miki dana haɗan da wasu kucakai can safsi. Ai, wannan har mazaje ne suka fitar? Ni fa har yanzu babu wanda ya kwanta min." Iya ta ce, "Uwar ruwan ido, ina wanda ya zo nan har ya bani kuɗi? Dan gayu mai sabon babur, billahi lazi kake wuce shi." Liba ta kada baki ta ce, "Tun yaushe na bashi jankati? Ke kin gani fa makaranta aikin koyon jinya zan je in zama nas." Haushi ya kama Iya a fusace ta ce, "To ke da ubanki, dan jiya a tsakar gida ya ce Alhajin Kyalli zai bawa ke." Liba ta wani ja da baya cikin gatsina ta ce, "Ka ji baban nan da kankan ba. Bai san ci na balle sha na sai lokacin aure na ne san zai bawa Alhajin Kyalli? Kuma na gaya wa Alhajin kansa tun farko kai ya nemi babana, dan waɗanda suka fi shi ma sun ganna sun bari." Iya ta ce, "Ga neman hanya wai makahu ya so tsegumi. Ai shi baban ku wani iri ne wallahi. Ai ko shekaran jiya na gan shi da wata sabuwar shadda wacce Alhajin ya gunguje shi da ita. Ke da ɗinki ma Alhajin akwai naira ko banza kiya ci." Haushi ya rufe Liba ta ce, "To in kin haɗu da baban namu kawai ki gaya masa kar ya soma, dan ba lallai sha'anin yayi daɗi ba." Daga faɗa haka ta ja lallausan bargonta ta yi kwanciyar ta abinta. Liba na ganin abu kamar wasa, aure da yake neman tabbata da Alhajin Kyalli. Gidan shi a bayan layin sa yake, yana da mata uku da 'ya'ya 27. Da yawansu sun girme ta. Ya daɗe yana makahon santa, amma ta yi ƙememe ta ƙi. A cewar ta ya cika gajarta da baki kamar shuni, hakuransa jige-jige saboda tsabar cin goro, sannan leɓen baki siɗik saboda tsabar zuƙar sigari. Aka dinga tafka rigima, Iya ta da ke bayanta ta sanfe saboda Alhajin ya mata ruwan kuɗi. Wata zuciyar ta ce da ita ta gudu, amma sai take ganin asara hakan, tunda ba ta da isasshen kuɗi a hannunta wahalar banza kawai za ta yi. Wata zuciyar ta ce ta ƙyale su aura mata Alhajin, da kansa zai sako ta. Zuciyar ta kissa mata, ta lallaba kamar ta yadda, ta samu ta warci abin da za ta warta a gidan ta ware, tunda ko banza ya fi gidansu. Alhaji ya yi ɓar naira da ya daɗe bai ba a wannan bikin. Ɓangaren ta daban kuma ya saya ya saka mata. Da bikin ko kowa ya sha gorin Iya Tamadi, auta ta yi goshi, mutan gida ta hana sakar da sakin maganganu. Abin da bata sani ba shine baya fa ta haihu, domin a daren farkon Alhaji da Liba ya duro daga saman gado, tulun cikin sa na rinjayarsa, ya narko wani ashar tun na zamanin maguzawa ya aika wa Liba ya ce, "Dama ki yar iska ce? Yawon titi ke gama shine aka lulluɓe ni a bani ragowar bakin kwalta?" Liba na daga kwance ko matsawa bata yi ba, hankalinta kwance, ta yi sakaka da baki abin da ya zame mata ɗabi'a ta ce, "Haba." Cikin tsananin rainin hankali ta ƙara da, "Ni fa bana son sharri irin na tsofaffin Najidu." Ya ware ‘yan yatsunsa duka 10 ya aika mata da uwa ya ce, "Ubanki shine zai miki sharri ba ni ba. Ni za ku ninke a baibai? Ke da matsiyacin ubanki ku lulluɓe ku cuce ni? To ai kuwa cikin daren nan ba sai gobe da safe za ki koma inda kika fito." Ta yi zumbur ta tashi ta ce, "A Alhaji, zagi ubana in ka so, amma kar ka sake ka haɗa da ni, dan baka cikin ‘yan kayana." Ya buɗe baki cikin tsananin mamakin yarinyar da tsaurin ido. Ya ce, "Ke ni kike gaya wa haka? To na haifi kamar ki." Ta yi caraf ta ce, "Tsohon banza, ka san ka haifi kamata ka aure ni? Kuma dan zalunci ka zo zaka bi ni da shari? Ni da na san budurwa fil na zo a leda." Sai ta fashe da kuka. Takaicin ta ya kama Alhaji ya shaka sosai, kawai sai ya ware ɗan yatsunsa ya tsinka mata mari. Bai komai da hannu ba, Liba ta damƙi murfin meras ɗin da ake mata jere ta wurgi Alhaji. Ta kuma same shi a daidai tsakiyar goshi. Ji kake kwam sai ga jini na malala. Cikin azama irin ta maza Alhaji ya ciro hannu ya shaƙo ta. Yadda zogensa da bai kulle ba ta taɗe shi ya faɗi rikica. Liba ta tsallake shi ta shiga ban ɗaki ta kulle abinta bayan ta bashi jina-jina. Ya daure ya miƙe hannu riƙe da goshi, yana auno ita da iyayenta zagi kwando-kwando. Har ya gaji dan kansa ya nufi sashensa don samo kai taimakon gaggawa. Da niyyar gobe iyayen Liba ko da tsumburbura suke tsafi babu abin da zai hana ya ɗaure su. Bai kuwa kwanta ranar ba sai da ya rubuta mata saki uku ras. Alhaji bai awa da fita ba, Liba ta zarƙar ma akwatinta, ta cusa tsadaddun kaya da Alhaji ya saya mata, da kuɗaɗen da ya taɓarnatan mata, ta sulale ta gudu abinta. Bata je ko ina ba sai gidan Ilu Ilu, wani da daddan saurayin ta ɗan Kano ta Legas. Shago gare shi na sayar da atamfofi na Legas a kasuwar Kwari, don haka garin Legas ba bakonsa ba ne. Tun kafin Liba ta yi aure dinga zuga ta su gudu Legas, ta ki saboda rashin isasshen kuɗi. Yanzu da ta je wurinsa dama za ni ce ta tadda mu je mu, kawai sai suka tafi abinsu. A can gida kuwa neman duniya an yi ba a ganta ba. Alhaji bai yi wata wata ba ya ɗaure baban yara. Rigima ta ƙici ta ƙi cinyewa. Iya Tamar ta yi kuka ta gode wa Allah. Da kyar manyan unguwa suka saka baki aka saki baban yara.
Amma fa Alhaji ya dage sai an biya shi komai. Ai kullu ta ƙara gogewa da wayewa, sai daga ashe ma ba komai take yi a Kano ba. Ili Ili bai wani zurfin karatun boko ba, amma ɗan gaye ne daidai da zamaninsa. Don haka duk wani kulub kulub na casu sai da ya kutsa da Liba. Wani ɗaki ne suke zaune a unguwar Obalande, na wani abokin Ili Ili da ya fi aiki a Makurdi, suke sheƙe a yansu. A tunanin Ili Ili da shi kaɗai Liba take ta'ammali, amma a rashin saninsa ta riga ta hango wanda suka fi shi komai. A cikinsu babu gwaninta irin wani DPO na wata police station da ke unguwarsu. A lokuta da dama idan Ili Ili baya nan yakan ɗauke ta su je Bar Beach, inda kan Liba ya fara fasuwa. Duk yawon ta iyakacin ta Kano, sai a Lagos ta lura ashe iskanci suna ya tara. Ta ga mata na yau daga su sai fan da breziya. Kan Liba ya ɗaure, ashe ita bata waye ba, ashe ita 'yar ƙauye ce, ashe ana irin wannan rayuwa a gida Najeriya amma ta naɗe kanta a garin Kano kamar kifin rijiya. San duniya da jin daɗin ta suka rinka ɗibanta, ta ji ina ma ta cinye rayuwarta a garin Lagos. DPO ya bala'in shagwabata, ya dinga kashe mata kuɗi kamar ba gobe. Watan su 4 ciyar da zuwa Lagos, Liba ta fita fit a ran Ili Ilu. Shi lokacin ma hangen wata yarinya biyan ka yake. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tunkari Liba kansa tsaye kan batun daban masa ɗaki zai kawo sabuwar yarinyarsa. Kan Liba ya kulle, ta tsaya tana yi wa Ili Ilu kallon tsananin mamaki. Idan ita bata ce za ta rabu da shi ba har shi ne zai kore ta saboda wata basamudiya can. Ta karewa ɗakin kallo ta ga yawancin abubuwan ciki ma ita ta saya da kuɗinta. Yana gama faɗin abin da zai faɗa ya wuce ban ɗakin tsakar gida yana fito ya fara wanka. Takaici ya kule ta, har ta raya makanta za ta nuna wa Ili Ili ta fi shi bariki. Ta tattara abin da take so a yajja jakarta da kuɗaɗenta. Kawai sai ta cinna wa ɗakin wuta ta gudu abinta. Bata zarce ko ina ba sai gidan hutawar DPO. Da kyar Ili Ili ya sha da taimakon makwabta da suka kawo cappa har wutar na aka samu ta mutu. Hakan ne yasa ya baza mutanensa neman Liba ko a ita ko a shi. A rashin sanin Liba na ɓoye a cikin gidan shakatawar DPO tana sha'aninta. Washe gari kuwa ya sai mata tikitin jirgi zuwa Kano, ya ce idan bincike ya lafa zai biyo baya. Gaban Liba kodar ta shiga unguwarsu ta Brigade ta kuma nufi har gidansu da matsatsan siket ɗin da ɗaurinta mai cocila. Baban yara ya hau kanta yake jibga kamar an aiko shi, ya ce sai dai ta ban masa gida, Liba ko gezau. Da kira aka ƙwace ta ta shiga ɗakin uwarta ta yi mata gashin ruwan zafi. Washe gari ta danka wa yayanta Ira wasu 'yan kuɗaɗe a cikin wanda DPO ya sallame ta da su. Ta ce ya siyo baban yara ya diddika da takalmi sau ciki. Bata tsaya a nan ba, ta bayar aka siyo kayan abinci kala-kala aka raba wa kowa. Tun ana jin ɗaga muryar baban yara sai kuma aka ji tsit. Iya ta tun tana korafin ta tozarta ta, da ta ga kuɗaɗen da ta zo da su kuma take kashe wa 'yan gidan sai ta yi kus, kar ta jazancen ya zama na barabanta. Duk yawan kuɗi idan dai ba neman su ake ba to za su ƙare. Haka ce ta faru da Liba. A nan sai ta fara tunanin mafita, ta ga dai wannan zama ba zai fushe ta ba. Kwatsam nan sai ga Hajiya 'yar Sokoto, wata amina iya ta da suka yi matantaka tare. Hajiya ta daɗe a Saudiya don tun lokacin da aka mata auren fara ta kaso auren ta gudu can. Ta kawo ziyara gida Najeriya ne sai ta biyo gidan iya ta da asada zumunta. Daga zuwan da suka yi ido biyu da Liba ta ce, "Shin ina kin ka samu wa budurwa tsaleliya?" Iya ta ta yi dan murmushi ta ce, "Da yake ce fa Libabatu." Hajiya ta yi salati ta sanar da Ubangiji ta ce, "Liba ce ta girma hakan ga, hala ba ta kai ga aure ba." Iya ta ta kwashe labari kaf ta gaya mata. Ita kuwa Hajiya ta ji wani sanyi a ranta, hanyar neman kuɗi ta samu. Ta ce, "Ke me ya kai ga daminki? Ai diya mace ita ajjari. Ki bin ita kawai mu tafi Saudiya. Wallahi idan Allah ya bishe ta ga sa'a kya sha mamakin arzikin da za ta yi ga can." Iya ta ta riƙi baki ta ce, "Saudiya, mu ina ga arzikin zuwa can muna fama da kanmu." Hajiya ta murmusa ta ce, "Ke dai ba mun wuƙa da nama hannuna. Ai ni ƴar uwa ne ɗauke ki. Libabatu diya tata. Ke dai bari mu ji ta bakinta, idan ta yadda sai mu tafi a yi mata fasfo da biza. Zuwa sati 2 sai in sayi tikiti mu tafi." Da aka tuntuɓi Liba da zancen dama zani ce ta tadda mu je mu. Ta ce ta amince. Shi ko baban yara ji yake Liba ta zame masa nauyi tana jawo masa zagi a unguwa. Sai ya ji kamar ya rabu da kaya. Haka kwanaki suka cika aka gama shirye-shirye. Liba ta daga sai Saudiya. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A yau mun kawo muku labarin Libabatu, kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin Hindatu. A jibi kuma da yadda Allah za mu kawo muku labarin Ruqayyatu, daga nan kuma labari sai ya dora. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.